Najib, kashi na 25, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Zara tsayawa ta yi tana kallon ta cikin mamaki. Lokaci ɗaya ta ce, "Ikon Allah, kai in dai ana son ganin fushin Ibtisam to a haɗa ta da Najib, a ce sun dace." Dariya Zara ta saki lokaci ɗaya sannan ta yi gaba ita ma. Ko da ta ƙarasa ganin Ibtisam ta yi da su Aisha a cikin ɗakin, inda Aisha take tambayan Ibtisam, "Ina wannan handsome cousin ɗin naki?" Ibtisam ta ce idan Zara ta zo ki tambaye ta yayanta ne. Shigowar Zara ne yasa Aisha faɗin, "Yauwa Zara, na ji daɗin ganin ki wallahi. Tun jiya na ƙosa ku dawo sai na ga ba ku dawo ba. Yanzu Ibtisam ke faɗa min kun je Kaduna ne." Zara ta ce, "Eh ba eh wallahi." Aisha ta ce, "Zara, na ga brother ɗinki, kai wallahi ya haɗu sosai. Please ki haɗa ni da shi mana." Zara murmushi ta cikin ran ta ce, "Ai kam in dai Najib ne ya fi ƙarfinki, domin ke da kika watsar da kanki ki zo kina son shi, Allah ya kyauta." Amma a fili sai ta ce, "Kar ki ba da mata mana." Aisha ta ce, "Wallahi in dai akan dan uwanki ne, wallahi zan ba da mata kam, dan wal Allah Zara ki haɗa mu da shi, wallahi son shi kawai na ji ina yi." Zara ta ce, "To fa." Aisha ta ce, "Ki taimaka min da namba ɗin shi." Zara ta ce, "Ai shi bai da namba ɗaya domin baya zama waje ɗaya." Aisha ta ce, "Me aikinsa?" Zara ta ce, "Pilot ne." Aisha ta ce, "Wow, to please ki bani namba ɗinsa na Najeriya." Zara faɗa mata tai domin ta san in dai Najib ne ga ta gashi. Ibtisam kam sai ta ji tausayin Aisha ya kama ta, ita da ta rasa wanda take so sai wannan mara imanin, mara tausayi, wanda bai san darajar ɗan adam ba. Lallai tana da aiki, inda ta san waye shi da ko kallo bai ishe ta ba, me ma abin so a tare da shi? Tsaki ta saki mara sauti. Ƙarfe 4 daidai Ibtisam ta tafi lecture wanda Dr. Jibril ne ya shigo musu. Bayan ya gama lecture ya buƙaci Ibtisam ta same shi a office. Ko da Ibtisam ta je office ɗin shi ta yi knocking, ba da izinin shigowa yi kai sai Ibtisam ta buɗe ƙofar sannan ta shiga. Gaida Dr. Jibrin ta yi, idan shi na kanta ya amsa tare da nuna mata kujera ta zauna. Ibtisam zama ta yi. Dr. Jibrin bai ce mata komai ba sai rubutu da ya yi ta yi. Akalla ya yi minti 10 yana rubutu sannan ya ɗago ya kalle ta tare da kiran sunanta da Amina. Amsawa ta yi da na amsa. Ya ce, "Amina, me yasa kike son ɓata rayuwarki, ko ma in ce kin ɓata ke da ‘yar uwarki?" Kallon mamaki take mishi, alaman bata gane abin da yake nufi ba. Ya ci gaba da faɗin, "Ko da kika ga ina biye miki, ina son hulɗa da ke ba don komai ba ne, sai yanda na ga irin natsuwarki da kunyarki, ashe ba haka kike ba a cikin zuciyarki. Amina, a yanda na fahimta, ko ma in ce gidanku kamar da ƙyar aka barki kika zo school, na tabbata gidanku gidan tarbiyya ne, ko da ga irin firan da na ji kina yi kwanaki ke da granny ɗinki, it's like ba a son ki zo school, but an barki kin zo, shine kike son ci amanar iyayenki, kika fara bin ƙawayen banza, ke ce har tafiya Kaduna." Da sauri Ibtisam ta ce, "Sir, ba ni ɗaya na je ba wallahi, ni da mom ni da Zara." Kallon ta ya cikin mamaki ya ce, "A wajen garage in kawo na ganku kuna fitowa za ku shiga mota." Ibtisam labarin abin da ya faru ta bashi. Lokaci ɗaya hawaye ya siraro mata, wanda ba na komai ba ne sai na zarginta da ya yi da farko, ko ba komai a zargi mutum abin da ciwo sosai. Dr. Jibrin ido ya kura mata muna kallon ta yadda take hawaye. Lokaci ɗaya ya sauke ajiyan zuciya tare da faɗin, "Me na kuka, Ibtisam?" Yau ce rana ta farko da ya kira ta da Ibtisam. Kasa magana ta balle ta bashi amsa. Dr. Jibrin ya ce, "Ibtisam, abin da ya sa na kira ki har nake faɗa miki haka because ina miki kallon sister na, so I'm so sorry. Kin ga inda baki yi min bayani ba zan yi ta miki wani irin kallo." Ibtisam ta share hawayenta tare da faɗin, "Haka ne, na gode da ka faɗa min." Dan Dr. Jibrin ya ta bata shawara akan ta ƙara kame kanta akan ƙawayen banza. Daga ƙarshe ya bata umarnin ta tafi. Ko da ta tashi da ido ya bi ta har sai da ta ɓace maganinsa. Ibtisam da Dr. Jibrin yanzu sun saba sosai, har ta kai har takan je ofis ɗin shi ta yi mishi tambayan wani zubin, inda su Aisha suke faɗin soyayya suke ita da Dr. Jibrin ɗin. Duk yadda Ibtisam ta yi musu bayani akan ba soyayya suke ita da Dr. Jibrin ɗin ba, sun ƙi yarda. Da haka kawai ta bar su a haka ɗin ne. Su Ibtisam sun fara exam gaba ɗaya ko da yaushe.
Ba ta samun kanta sai na karatu. Kullum suna cikin karatu, ba dare ba rana. Kabir ya kawo mata katin biki don ta raba ma friends ɗinta, amma Ibtisam ta ki ba mu kowa, inda Zara ta ce a ba masu Aisha katin. Ibtisam ta ce a'a, ba ta so ta gayyace su Aisha, domin wallahi idan Abba ya gansu zai ce da 'yan duniya nake ƙawance. Zara ta ci dariya tare da faɗin, "Allah ya kyauta, in mun da school za su san kin yi aure, ai za ki sha ciwon baki su ce baki faɗa musu ba." Ibtisam ta ce, "Kar ki damu, na san yadda zan yi musu, kawai ke dai ki yi shiru, dan Allah kar ki faɗa musu." Zara ta ce, "Shikenan, ni na ƙosa ma mu yi hutu wallahi, mu je mu fara shiri da shi yanzu saura sati 3." Ibtisam ta ce, "Ni kam ko kaɗan ban ƙosa ba wallahi." Zara ta ce, "Wai irin gulman nan na amare." Ibtisam ta ce, "Wallahi da gaske nake." Zara ta ce, "Kabir fa zaki aura, masoyinki wanda kike so kuma kike ƙauna, wanda kuke burin mallakan junanku, ko yanzu dai an rage son shi ne?" Ibtisam ta yi murmushi tare da faɗin, "Ko kaɗan wallahi Zara, ina matuƙar son Kabir, tsantsar so nake mishi, ba zan iya kwatanta miki irin son da nake ma Kabir ba, but zan iya cewa son shi yana tafiya tare da jinin jikina ne, domin da kararan da son shi ya fita ina tunanin na bar duniya kenan, domin jinin da ke gudana a cikina ya tsaya cak." Zara ta ce, "Ikon Allah, haka kike son Kabir ɗin? Ah, lallai Kabir ya yi sa'a." Ibtisam murmushi ta yi tare da faɗin, "Ko kuma ki ce na yi sa'a ba, domin na samu namiji kamili mai bai taɓa min maganan banza ba, wanda da yawa mazan yanzu in suka haɗu da yarinya maganan banza ke kawo su." Zara ta ce, "Haka ne kam, sai dai mu fatan Allah ya haɗa mu da maza na gari." Ibtisam ta ce, "Allahumma amin." Kullum Aisha bata da hira yanzu sai na Najib, tare da ƙara faɗa musu yadda take son shi da kuma irin haɗuwar shi. Gashi kullum ta kira baya ɗauka. Shi kam Najib a duniya ya tsani ya ga ai ta kiran shi da yawa, sai ya ji kawai baya buƙatar ɗaukan wayar, domin kuwa a cewar shi in dai aka kira mutum sau ɗaya sau biyu bai ɗauka ba sai ka bar shi yana uzuri, in ya gani zai kira ka, amma ba wai kai ta kira ba. Yana ganin kira da wata namba wanda bai sani ba baya ɗauka ne kawai saboda baya son yawan kira, sannan ya san kuma waye mistake ɗin namba yi, domin Najib uwa ya sani a Najeriya balle ya kira shi? Duk wanda ya sani yana da namba ɗinsu, sai na Ibtisam da na Girani da bayi da shi. Najib wannan karan shi ɗaya ya zo ba tare da 'yan matan shi ba, don haka sai ya ji kwata-kwata bai ji daɗin ƙasar ba, da haka ya yanke zai koma jibi kawai. Ranar da su Ibtisam suka yi hutu har na wata ɗaya da sati ɗaya, haka suka dinga sallama da kowa, yayin da wasu ke barna za su gida, su kam irin su Aisha haushi suke ji, domin sun san idan suka koma gida babu runs, dole a kama kai sai an dawo school. Ibtisam ofis ɗin Dr. Jibrin ta je amma bata same shi ba, don haka ta tura mishi message da faɗin, "Sir, I come to your office but you are not around. Na zo na yi ma sallama but mun wuce sai an dawo school." Tana faɗin haka ta tura mai saƙon, sannan ta wuce tare da saka wayan cikin jaka. Sam da Zara motar haya suka shiga inda suka tafi Kano, domin dai Zara ta ce tana tare da Ibtisam tun da biki ya matsu. Ko da su Ibtisam suka isa gida, ba su suka kai sai da yamma, gaba ɗaya a gaje suka ƙarasa gida, domin motar da suka shiga ba ta yi wani gudu sosai ba. Rani ganin su Ibtisam da Zara ya ta saki guda tare da faɗin, "Kun ga amarya wajen Kabiru." Ibtisam da gudu ta nufi Girani ɗin ta yi hugging ɗin tana faɗin, "Wayyo Girani, I miss you so much wallahi." Girani ta ce, "Kar ki karya ni, me kuma miss you?" Dariya Ibtisam da Zara suka saki. Sannan Ibtisam ta ce, "Girani, ina nufin na yi kewarki da yawa." Girani ta ce, "Au, yanzu na gane." Nan suka yi ciki inda suka zauna a falo suna ta fira har da Ummi. Ko da Ibtisam suka shiga ɗaki, ta ciro wayar ta cikin jakarta, wanda tun da ta saka wayoyinta cikin jaka bata ƙara bi ta kansu ba sai yanzu. Ganin miss call ɗin Dr. Jibrin ta yi har guda biyu, sannan message ɗin da shi ma ya yi mata kamar haka: "Please just give me 5 minutes, muna meeting, I need to see you before you leave." Ko da ta gama karantawa ido ta lumshe alaman kash, mai yasa na sa wayar cikin jaka, gashi ban ji kiran shi ba, ban da message ɗin shi ba. Kiran shi ta yi amma ta ji baya shiga har sau biyu tana kira amma not reachable. Dole ta haƙura ta bar shi. Tun daga ranar da Ibtisam ta dawo aka fara mata gyaran jiki su Dilka. Gefen maganin mata kuma Girani ta ce ba za a bata wani abu sosai ba tunda budurwa ce, kar a hawalar mata da jika, gwara in ta tare da sati 2 sai ta fara shan maganin mata. Girani tana gyara Ibtisam sosai.
Daban yau Ibtisam da Zara na zaune, sai ga Girani da wani magani ta zo tana faɗin, "Firan mai ake yi ne haka?" Zara ta ce, "Firan duniya muka yi da kuma yadda biki zai kasance." Girani ta ce, "Ai ranar sai na taka rawa." Lokaci ɗaya kuma ta saki guda. Ibtisam dariya ta magirani ta bata tare da faɗin, "Ai dole ki taka rawa tunda burinki ya cika, za a min aure, kin yi nasara." Girani ta ce, "Wallahi kuwa, kamar kin sani yarinya, ai ba za ki gane ba sai an ɗaura kin shiga daga ciki, za ki gane bambancin aure da kuma rashin aure. Wallahi Ibtisam, babu abin da ya kai daɗi yau a duniya kamar a ce mutum na ɗakin mijin shi. Cikar mutum sai da iyali. Yau ki duba, ko da namiji ne, in bai da iyali, duk dukiyar shi sai kiga ana mishi wani kallo. In ba a yi wasa ba sai kiga ana zargin mutum, wanda ba komai ya ja mishi ba sai rashin iyali da bai da shi." Zara ta ce, "Wallahi haka ne Girani, ai cikar mutunci shine gidan miji, sannan in mutum na da aure ana mutunta shi sosai fiye da wanda bai da shi." Girani ta ce, "Yau ya albarka, ke ma bari a gama na takwara sannan in dawo kan ki da wancan dan banzan miskilin. Ni na ji an ce ya zo, yana nan ko ya koma?" Zara ta ce, "Kamar yana nan fa, dan mun yi waya da shi ɗazu, amma ya ce cikin week ɗin nan zai koma." Girani ta ce, "Saboda siya ba zai tsaya a yi auren Ibtisam ba kafin ya koma?" Zara ta ce, "Girani, ai sai ki kira shi ki ce kar ya koma, ya jira." Girani ɗauko ‘yar ƙaramar waya ta yi tana faɗin, "Kira min mamanki," tare da miƙa ma Zara wayar. Zara saka namba ɗin mom ta yi tare da dialing namba ɗin, sannan ta miƙa ma Girani. Ringing uku mom ta ɗauki wayar tare da sallama tana gaida Girani. Girani amsawa ta yi tare da faɗin, "Ina Miskili?" Mom ta ce, "Yana ɗakin sa, yawa gashi ya ma fito, ma in bashi wayar ne?" Girani ta ce, "A'a, ko ya amsa wayar mai zai ce, ko ni mai zan ce mai, tunda ba yaren juna muke ji ba?" Mom dariya ta yi tare da faɗin, "Haka ne mama, ya dai kamata ki koya wannan yaren da Jib." Girani ta ce, "Wa Allah ya kyauta, barin da nawa yaren. Kina ji na?" Mom ta ce, "Eh, ina ji mama." Girani ta ce, "Ki faɗa ma Miskili ya tsaya a yi bikin Ibtisam kafin ya tafi. Na ji Zara ta ce zai koma." Kallon Zara ta yi ta ce, "Yaushe ma kika ce zai koma? Basara man ɗazu na ji turanci kika yi." Zara dariya ta saki sannan ta ce, "Cikin satin nan." Girani ta ce, "Yauwa, kina ji na?" Mom da ita ma dariyar take ta ce, "Eh, ina ji." Girani ta ce, "Cikin satin nan zai koma, ki ce ya tsaya a yi bikin da shi, dan na ga shi baya son zumunci sai rashin mutunci ya iya." Mom ta ce, "Zan faɗa mishi yanzu." Sannan suka yi sallama da Girani. Mom kallon Najib ta yi da ke zaune yana danna waya ta ce, "Najib, yanzu muka yi waya da mama." Kallon mom ya alaman wace ce mama kuma. Mom kamar ta san abin da yake nufi ta ce, "Da Girani muka yi waya, ya ce ta ce in faɗa maka ka jira a bikin Ibtisam da kai." Tsaki ya saki tare da faɗin, "That's all woman." Sai kuma ya kuma sakin wani tsakin tare da faɗin, "Ba zan tsaya ba, akan mai zai sa in tsaya? Mom, ki faɗa mata na ce ba zan tsaya ba. Ina ruwana da wani biki, me nawa a ciki da zan tsaya? Please mom, mom, ni ina da abin yi." Mom ta ce, "Najib, bikin yar uwarka ne fa za a yi kake faɗin haka?" Ya ce, "Mom, ban da business da bikin, saboda biki sai in ki tafiya wajen aiki." Mom ta ce, "Za ka iya ɗaukan excuse ai Najib, ina ga hakan zai yi." Najib ya ce, "No mom, gobe zan koma, ba zan zauna ba. Sannan aure kuma Allah ya ba da zaman lafiya. I have nothing to do with the wedding. In fact, yarinyar da bata da kunya, why will I have to attend her wedding?" Mom ta ce, "To fa, kai kowa ka ce bai da kunya, lallai kam, amma ƙaryar mutum ya ce Ibtisam ba ta da kunya, yarinya mai ladabi." Najib taɓa baki yayi. Mom ta ci gaba da faɗin, "Aure ne dai ka ce ba za ka tsaya ba, amma kar ka ƙara faɗin cewa Ibtisam ba ta da kunya, domin kuwa tana da shi sosai, ga girmama na gaba." Najib yadda mom take yaban Ibtisam sai abin ya bashi mamaki da dariya kuma. Cikin ranshi ya ce, "Mom bata san wace ce wannan yarinyar ba ce, green snake kenan. Haha, kun ji Najib, wai Ibtisam ce green snake." Ba Girani bayan ta gama wayar ta miƙa ma Ibtisam maganin da ke hannun ta ce, "Gashi, kin ga na mamanta na tsaya fiye, gashi ki dinga tsarki da shi." Ibtisam ta ce, "Girani, me wannan kuma?" Girani ta ce, "Maganin sanyi ne. Kin san yanzu idan mace na da sanyi sai ya rage mata ni'ima, ki ga miji yana abu da mata baya jin daɗi." Ibtisam kam kunyar maganan Girani ta ci. Girani ta lura da hakan ta ce, "Ya ma kuke kiran abin da turanci?" Zara ta ce, "Infection." Girani ta ce, "Yauwa, shi ai mugun ciwo ne. Kusan yawanci mata na ɗauke da shi, wasu sun sani wasu ba su sani ba, sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Dan haka ke Ibtisam sai ki fara maganin shi." To mata noted, yana da kyau in yarinya za ta yi aure ta yi treating infection, ki je asibiti a duba ki a ga ko kina da shi ko ba ki da shi. In ko kina da shi, ki nemi magani kafin aure, domin infection yana rage ma mace ni'ima sosai.
Ba wai a ta ɗura ma yarinya maganin mata ba, a'a, ku nema mata maganin sanyi, domin duk maganin da za ku bata babu abin da zai mata in dai tana da infection, domin yakan saka ni'imar mace ta daskare. Gashi kun yi ta ɗura mata maganin mata wanda zai tursasa ni'imar fita, gashi tana da infection ya ƙi fitowa, sai ya ta sa ma yarinya ciwon ciki da sauransu. So please, maganin mata ba shi ba ne. No, ku yi maganin infection, shine babban matsala. Da yawa mata na complain akan matsalan, wata ta ce ta yi na asibiti bai yi ba, wata ta ce na yi ta yi na gida shi ma bai yi ba. Yar uwa, sai fa kin dage, domin infection ba lokaci ɗaya yake tafiya ba. Shigar shi bai da wuya, amma fitan shi akwai wuya, musamman masu abokiyar zama. In ke kina magani ke da miji, ita abokiyar zaman ki ba ta yi, kin ga infection ba zai bar ki ba, sai dai ya ragu. So mata, ku daina wani rububin siyan kayan mata, just ki tsaya ki nemi lafiya daga wannan cutar ta infection. Najib kam kamar yadda ya faɗa, washe gari ya bar ƙasar, domin shi dai ba zai iya zama ba. Gashi babu giya, babu 'yan mata, dole ya sa ya koma inda ya fi wayau. An fara hidiman bikin Ibtisam da Kabir. Ibtisam ta yi wani mugun cikowa tare da wani haske, tana shining. Lallai an yi mata gyara, ko in ce ana kan yi. Ibtisam gaba ɗaya ta saki jikinta sosai ana hidiman da ita, dan ta san Kabir bata da matsala da shi akan karatunta. Yau za a kawo kayan akwati da haka Ibtisam da Zara suka bar gidan gaba ɗaya suka shiga kasuwa don su yi siyayya. Zara da Ibtisam suna wani shagon siyan gele domin Zara za ta siya, sai ga kiran Dr. Jibrin ya shigo wayan. Ibtisam mamaki ta domin tun da ta kira shi bai je ba, tun sanda suka yi hutu bata ƙara kira ba, don haka ta ɗauka tare da sawa a kunnenta ta ce, "Ina wuni sir?" Dr. Jibrin ya amsa da, "Lafiya Amina, ya gida? Hope ana karatu a gida?" Ibtisam ta yi dariya tare da faɗin, "Eh, muna yi sometimes." Ya ce, "Sometimes kuma?" Ta ce, "Eh sir, ka san ba kamar a school ba, nan mutum yana gida ko ka fara wani abin zai taso, dole ka bari ka je ka yi, ga kuma aiki, kaga duk a school babu wannan." Ya ce, "You are right, I just called to say hi." Ibtisam ta ce, "Na gode sir," tare da yi mishi sallama. Zara ta kalli Ibtisam bayan ta kashe wayan ta ce, "Dr. Jibril ne ko?" Ibtisam ta ce, "Eh." Zara ta ce, "Ya san ku zaki aure kuwa?" Ibtisam ta ce, "A'a, ni fa babu wanda ya sani a school." Zara ta ce, "Ina ga yana da kyau ki faɗa ma Dr. Jibrin zaki aure." Ibtisam ta ce, "Akan wani dalili zan faɗa masa?" Zara ta ce, "Saboda wallahi mutumin nan ko da bai faɗa ba son ki yake yi." Tsaki Ibtisam ta ja tare da faɗin, "Ke ma kin fara biye masu Aisha ko?" Zara ta ce, "Ba haka bane, na daɗe ina nazari akai, amma ina mai baki a shawara ki faɗa mai zaki aure, domin to wai me na ɓoye-ɓoyen zaki aure ne ma?" Ibtisam ta ce, "Kin ga malama, biya shi kuɗin shi mu tafi, ina da abin yi." Zara ta ce, "Allah ya kyauta," tare da biyan kuɗin gyalen suka fita. Shoprite suka je daga kasuwa inda suka fara siyan kayan zaƙi, duk don su ɓata lokaci kar su je gida da wuri tun da 4 aka ce za a kawo akwatin. Yan kawo lefe sun kawo akwati 12, aka kawo set biyu kenan. Gaskiya Kabir ya yi ƙoƙari domin ya zuba kayan kicin raini. An ba ma 'yan kawo akwati abin da aka tanada na ciye-ciye da tare da kuɗi wanda ake badawa na tukwici. Au Ibtisam sai wajen 6 suka dawo gida a gajiye. Suna shiga toilet Ibtisam ta fada domin ta yi wanka don Kabir ya ce zai zo anjima. Ita kam Zara kayan akwati ta tsaya gani tana faɗin, "Ibtisam, an yi goshi, gaskiya kayan sun yi kyau," domin kaya ne masu tsadan gaske Kabir ya sa ma Ibtisam ɗin shi. Ko da Ibtisam ta fito daga wanka bata koje inda kayan lefen suke ba domin kunya take ji. To akan wani dalili ma za ta tunda nata ne kuma tare da su za a kai ta. Wajen ƙarfe 8 da wani abu sai ga Kabir ya zo wajen Ibtisam. Kiran ta yi a waya tare da faɗin, "Ina waje." Fita ta yi kai tsaye, hijab ne a cikinta domin wando ta sa da top, sai ta ɗaura hijab kai tsaye cikin motar ta shiga. Inda ta gan shi ɗaya ta ce ya zo su shiga falon baƙin da ke gidansu. Kabir ya ce, "A'a, na zo ne kawai na ganki in wuce, na yi missing ɗinki sosai." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Yaushe ma ka shigo Kano baka faɗa min ba? Sai ɗazu na ji ka kira ni zaka zo." Kabir ya ce, "Wallahi ina zaune kawai na ji ina son ganin ki." Ibtisam murmushi ta yi tare da satan kallon shi, ta ga shi ma ita yake kallo. Da sauri ta juya tare da ɗanyen ƙasa da kanta. Kabir kam dariya yi dan ya ganta sanda take kallon shi domin idon shi na kanta. A hankali ya ce, "Ibtisam, ba za ki iya kallon mijinki ba na wani lokaci?" Kawai ta ce Tare da sa hannunta a fuska ta rufe tana murmushi. Jan hannun Kabir ta yi akan hannunta ya riƙe, yana ƙoƙarin cire mata hannunta akan fuskanta. Gabanta ta ji ya fara dukan uku uku, domin tun da take da shi bai taɓa taɓa mata jiki ba sai yau. Har ya cire mata hannun nata daga fuskanta, kanta a ƙasa, ta kasa koda ɗaga kan ne domin ta rasa mai take ji a halin da take ciki yanzu. Hannun shi yasa ya ɗago mata da fuskanta tare da juyowa da fuskan nata yana kallon ta, yana kallon nashi. Ido suka haɗa, da sauri ta lumshe ido domin ba za ta iya kallon idon shi ba, don ko yanzu da ta kalla sai da ta ji wani irin mugun faɗuwan gaba. Shi ko Kabir idon shi na kanta, wani irin son ta da yake fuskan shi ji yake kamar yayi hugging ɗinta. Lokaci ɗaya saki murmushi tare da kiran sunanta da "Ibti, please open your eyes, I need to see it." Ibtisam bata buɗe idon ba, haka bata motsa ba, domin gaba ɗaya jikinta a mace yake tun da Kabir ya taɓa ta. Mamaki take cikin ranta tare da fargaba, ko in ce sabon al'amari daga Kabir ɗin da ta gani yasa ta kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Kabir kam har yanzu idon shi na kan fuskan Ibtisam, yana kallon ta wanda idonta yake a lumshe. Lokaci ɗaya ya sa bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta. Ibtisam da sauri ta buɗe idonta tare da ƙoƙarin ture shi, amma ta kasa. Aƙalla ya yi wajen minti 2 yana tsotson bakinta tun tana ture shi har ta fara hawaye. Lokaci ɗaya sake ta. Ibtisam ganin ya sake ta yasa ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar, amma ya danna lock wanda ƙofar ta kasa buɗuwa. Kuka ta saki sosai tare da faɗin, "Ka buɗe min ƙofa in fita." Kabir janyo ta ya jikin shi, ƙoƙarin ture shi ta fara yi, amma ya riƙe ta da kyau wanda ya sa ta kasa ƙwatan kanta. Dole ya sa ta tsaya tare da ƙara kwantar da kanta akan jikin shi tana kuka. A hankali ya ce, "I'm so sorry, my Ibti, na kasa controlling kaina, please forgive me. Son ki ya sa na yi hakan, amma ba halina ba ne." Ibtisam bata ce mishi komai ba, sai dai kukan da take ya ɗan lafa ba kamar da ba. In ya ci gaba da rarrashinta cikin ran shi kuwa ƙara gode ma Allah ya yi, domin ya tabbata Ibtisam ko da baya nan za ta riƙe mishi kanta, duk da yana fama da su da kuma burin kasancewa da ita. Ya yi hakan ne don ya gwada ta, kuma alhamdulillah ta ci jarabawan, domin inda ta yarda ba ta yi ƙoƙarin hana shi ba zai ji tsoron aurenta, domin zai ga ba za ta iya riƙe mishi kanta ba. To yanzu alhamdulillah gashi har da kuka take don ya mata kiss, wanda shi ɗaya ya yi mata ba ta maida mishi martani ba, sai ƙoƙarin cire bakinta daga nashi da ta yi. A hankali Ibtisam ta janye jikinta daga nashi ta da saka hannunta na share hawayenta. Miƙa mata tissue yayi, kin amsa ta yi tare da faɗin, "Please ka buɗe min ƙofar, ina son shiga gida." Kabir ya ce, "Ibtisam, wai wannan fashin da kike na me? Kar ki manta ni ne zan aure ki, nan da kwana 5 za a ɗaura auren mu, to me dan na yi kissing ɗinki? It's nothing be." Ibtisam ta kase shi tare da faɗin, "Maybe kai a wajenka ba wani abu ba ne, Kabir, ina son." Murmushin da Kabir ya yi shi yasa ta yi shiru ba tare da ta faɗa abin da ta yi niyya ba. Kabir murmushi ya yi domin jin ta kira sunan shi kai tsaye, abin da ba taɓa yi ba kenan. Kabir ya ce, "Ina son ki sani Ibtisam, ni Kabir ni ne mijinki insha Allah. Ina son ki fahimci wani abu, wallahi Ibtisam ina son ki da gaske. Ban taɓa tunanin koda da minti ɗaya ba ne in cutar da ke ba. So ina son ki sani son ki a jini na yake. Na miki kiss just to know who you are. In za ki min adalci, how many months na san ki, but ban taɓa attempting na in taɓa ko da hannunki ba." Ibtisam shiru ta yi tana jin shi, lalle abin da Kabir ya faɗa haka ne, bai taɓa taɓa mata ciki ba sai yau. Ido ta lumshe cikin jin kunya. Wannan ne rana ta farko da namiji ya yi kissing ɗinta. Gaba ɗaya jikinta wani iri yake mata, daman dan ma an yi ba da son ranta ba. Kabir ya ce, "My Ibti, please forgive me." Ibtisam cikin murya wacce ta yi kuka ta ce, "Ina son hakan kar ta kuma faruwa. Please kar ka manta, idan mace da namiji suka keɓe, na ukun su shaiɗan ne. Ina jin tsoron kar mu aikata abin da zai haramta aurenmu ko kuma mu yi abin da za mu yi da na sani. Ban taɓa faɗa maka wannan abun ba, but yau zan faɗa maka. Ba zan iya jure in rasa ka ba. Ni na san son ka a jini na yake. Ban san ya kake ji a tare da ni ba, but ni ina jin ka duka ilahirin jikina. Na san abin da nake faɗa maka ba kowace mace za ta iya faɗa ma namiji ba gaba da gaba ba. Ina faɗa maka hakan ne domin ka san irin son da nake maka. Sannan kuma kar ka ƙara aikata abin da ka min yau, domin ba zan iya jurar rasa ka a rayuwata ba. Ban taɓa son wani namiji ba sai kai. Ban san so ba sai a kanka. Don Allah Ina son kar mu aikata abin da za mu yi da na sani. Wallahi ina jin tsoron abin da zai raba mu. Sai kuma ta saki kuka mai sauti. Ba ɗaya Kabir ruɗewa ya tare da rungumarta ta jikin shi yana faɗin, Ibtisam, ni na san abin da ne miki, Allah shine shaida na, ba da wani mugun abu na yi miki ba. Sannan ina son ki sani ba za mu aikata abin da za mu yi da na sani ba. Ibti, ke ce mace ta farko da farko ni ma da na fara so, duk da 'yan mata da dama sun ce suna so na, amma ke ce na ji ina so kuma nake burin aure. Ban taɓa tunanin in yi wani abu da zai zama abin kunya gare ni ni da ke ba. Yau ina cikin farin ciki, ma Ibti ta faɗa min irin son da take min. I'm so happy. Da sauri ta janye jikinta daga nashi, wani irin kunya ta ji ya kama ta lokaci ɗaya tare da faɗin, mai na aikata? Hannu ta sa ta rufe fuskanta cikin jin kunya. Kabir kam dariya tare da canza firar tasu da ya ga yadda ta ji kunya akan abin da ya ce, da haka sai ya canza firan da faɗin, Ibtisam, kin ga kayan lefenki kuwa? Kada girgiza alama a'a. Ya ce, mai yasa, ko kayan ne ba su yi miki ba? Ta ce, a'a, haka kawai. Kallon ta yi tare da kura mata ido ya ce, Ibti, are you happy with this marriage kuwa? Da sauri ta kalle shi ido cikin ido domin ita yake kallo. Ta ce, I'm happy with it mana, mai ka gani? Kabir ya ce, na ga kin ce baki ga kayan lefenki ba. Na so in miki ya fi haka, in miki guda 24, but ban da enough kuɗi, gidanki ya cinye kuɗin. Ibtisam ta ce, ko ɗaya wallahi, abin da kai yayi, fata na shine Allah ya sa mu auren albarka. Sannan abin da ya sa ban gani ba saboda ina jin kunya, ba zan iya zuwa in ce zan kalla ba, ga su Ummi a gidan kaji, wannan shine dalili na na kin kallon kayan. Kabir yayi murmushi tare da faɗin, yayi kyau hakan yayi, my shy Ibti. Dariya ta yi ya ce, bari in zo in gudu, yunwa nake ji sosai. Ibtisam ta ce, ko in kawo maka abinci? Kabir ya ce, a'a, bari in je kawai. Ibtisam ta ce, please mu je ka ci, kaga in na ce ki kai. Ya ce, ya kika shiru? Ta ce, ba komai, mu je ka ci a nan. Ya ce, no ma Ibti. Ibtisam ta ce, bari in kawo maka snacks to. Buɗe ƙofar ta yi amma ta ji a rufe. Kallon shi ta yi alaman ya ɗaga mata. Murmushi tare da ɗaga mata sannan ta fita. Ta yi wajen 5 minutes bai sai ga ta da kula guda uku a cikin basket da su wasu abu a plate guda biyu, an sa foil paper a rufe. Bayan motar ta buɗe tare da ajiye mai sannan ta rufe ƙofar. Buɗe gaban motar ta yi wanda ta tsaya a tsaye ba tare da ta shiga ba. Ta ce, gashi, sai da safe ko? Kabir murmushi tare da faɗin, wannan ne snacks ɗin ko? Dariya ta yi tare da faɗin, to na ga ka ki yarda in kawo ma, kuma na san in ba a yi wasa ba sai dai ka sha tea. Dariya ya ce, tunda shine abincin gauraye ko? Ido ta lumshe tana murmushi. Sallama ya mata tare da faɗin, sai mun yi waya. Ya yi gaba cikin gida. Ibtisam ta shiga kai tsaye ɗakin ta shiga inda ta iske Girani da Zara suna fira. Girani ta ce, sai yanzu Kabirin ya tafi? Ibtisam ta ce, eh kawai. Ta ce tare da kwanciya ta yi rub da ciki tana tunani wanda ba tunanin komai take ba sai na abin da ya faru tsakaninta da Kabir. Ido ta lamshe, wani irin son Kabir mai tsafta take ji yana ƙara shigarta. Lallai ina son Kabir, son shi ya kama ni da yawa. Allah na gode maka da ka bani shi a matsayin miji. Allah ka ba mu zaman lafiya tare da haƙuri da junanmu da kuma son juna. Zara ce ta katse mata tunani da faɗin, Ibtisam, ya dai na ga kin yi shiru? Girani ta ce, ai ta yi shiru tunda an sha kalaman soyayya. Dariya Ibtisam ta yi tare da tashi ta zauna tana kallon Girani ta ce, wallahi Girani kina da abin dariya. Girani ta ce, a hab, ai na san komai domin wannan shirin ba na banza ba. Ibtisam sai ta ji ta tsargu tana tunanin ko dai Girani ta ga sanda Kabir ya mata kiss ne, wanda aka yi sa ta kama bakinta ta yi shiru ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Girani ta ce, bari dai in je in watsa ruwa in yi bacci. Ibtisam kam gaba ɗaya ranar sai juyi take tana tunanin abin da ya faru tsakaninta da Kabir. Hakan shi ma ta gefen Kabir ɗin wani irin son ta yake je yana ƙara fuskan shi. Lallai yana son Ibtisam da yawa wanda ya tabbata son ta a jinin shi yake. Hidima ake sosai na bikin Ibtisam. An je an yi mata ɗinki danki a dankararren gidanta, gidan sama, wato gidan sama sama akwai ɗaki uku, ƙasa kuma akwai ɗaki biyu. An sa mata gado a ɗaki uku sannan an yi mata jeran falo. Gaskiya Abba ya yi ƙoƙari sosai domin ya kashe dukiya sosai akan wannan hidiman bikin. Sannan ya fitar da yar shi kunya don ya yi mata kayan ɗaki masu kyau masu tsada. Kuma sai dai a yi musu fatan samun zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Biki wan shagali yau za a yi bridal shower inda aka kayata a hall. Mata ne zalla kawai a wajen tunda amarya ta yi dressing ɗinta cikin wata arniyar gown wanda ya mata gugin kyau. Ibtisam ba a mata wani makeup sosai ba. Zara ce ta ma shafa mata powder domin sun ce kwalliya sai ranar dinner. An ci an sha an yi rawa.
kowa ya watse. Ranar da za a yi dinner, mom ta zo Kano, wanda ranar bikin saura kwana 3. Masu makeup aka kawo inda suka tsara ma amarya kwalliya na kece raini gaba ɗaya. Ban gane Ibtisam ba domin ta yi wani irin mugun kyau. Lallai Ibtisam kyakkyawa ce, shi kanshi Kabir da ya ganta ranar sai da ya yi mamaki domin ita ba ma'abociyar yin kwalliya ba ce. Lallai ya yi sa'a da ya samu Ibtisam a matsayin mata. Wajen zaman amarya da ango su biyu inda suka yi bala'in kyau gaba ɗaya, iyayen amarya da ango sun hallara dinner ɗin, inda Zara ta ba da kaɗan daga tarihin amarya, Tayar kuma ya ba da na ango. Ranar an yi bari da kuɗi wajen leƙe. Kabir sai kafa kafa yake da Ibtisam ɗin shi. An ci an sha sannan aka fara tafiya. Ango da kanshi ya dawo da amaryar shi gida. Ko da suka faka motar a ƙofar gidansu, Ibtisam kallon shi ta yi tare da faɗin, "Amarya, ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida." Ibtisam ta yi dariya tare da faɗin, "Kai, da ko an ɗaure ni in kashe ɗan masu gida kut." Shi ma dariyan yayi tare da faɗin, "Babu mai ɗaure ki, karki manta ke fa amaryan Barista Kabir ce, kin ga ko babu mai ɗaure min ke." Dariya ta yi sosai ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kai, dama haka kike da kyau ban sani ba. Gaskiya I'm lucky." Ibtisam ta ce, "Mhm." Kabir ido ya kura mata yana kallon ta. Ibtisam da kanta ke ƙasa, jin yayi shiru yasa jikinta ya bata kamar yana kallon ta ne. A hankali ta ɗago kanta, aiko carab idan ta ya sauka a nashi. Da sauri ta da kanta gefe tare da faɗin, "Ina jin bacci, zan shiga gida." Kabir murmushi tare da kamo hannunta ya riƙe, ce, "Kin gaji da ganina ne?" Kai ta girgiza alama a'a, tana kuma ƙoƙarin ƙwace hannunta daga nashi. Ganin tana son ta janye hannunta daga nashi yasa ya ƙara riƙe hannun nata da kyau ta da faɗin, "Tun da dai ba kya son gani na, let me go." Ta ce, "A'a, kawai na gaji ne sosai." Kabir ya ce, "Okay, sai da safe." Da sauri ta ce, "Allah ya kai mu," domin ita burinta ya sakar mata hannu daga irkon da ya yi mata. Shi ko Kabir bai sakar mata hannun ba, sannan bai buɗe motar ba dan yayi lock ɗin shi. A hankali ta ce, "Let go of my hand, I need to go and sleep, please." Saka mata hannu ya tare da faɗin, "Take care." Ta ce, "I will." Sannan ya yi unlock ɗin motar ta fita cikin gida ta shiga wanda yake makil da mutane. Kai sai ɗakin ta nufa wanda babu wani bakon da ya sauka a ɗakin su. Zara ta ce, "Ina kuka je ke da angon naki?" Ibtisam ta ce, "Muna waje tun ɗazu." Zara ta ce, "Na sha ko ai kun biya wata duniyar ne." Kawai Ibtisam ta ce tare da kwanciya akan gadon ɗakin tana faɗin, "Kai, na gaji wallahi. Bari in huta kaɗan in tashi in je in wanke wannan makeup ɗin." Za ta ce, "Ai ki ja, wallahi kin yi kyau sosai, sun iya makeup." Ibtisam ta ce, "Sosai kuwa." Zara ta ce, "Ni fa ina son saki a status, amma saboda kar su Aisha su gani na kasa saki." Ibtisam ce, "In banda abin ki yi hiding nasu su daina kallon miki status mana." Zara ta saki dariya tare da faɗin, "Haka ne fa, kai bari in yi yanzu in saka." Washe gari Thursday kuma ranar za a yi kamu. Ranar Ahmad brother ɗin Ibtisam ya zo shi da dad. Ita da mom a hotel ta sauka domin ta ce ba ta iya kwana cikin mutane. Ibtisam ta yi murnan ganin Ahmad sosai. Ai ma Ibtisam makeup inda aka tafi wajen kamu, shi ma kama an ƙyayata shi sosai, inda ango da abokan ango suka zo suka musu liƙi tare da ɗaukar amarya da ango hoto. Suka ɗan zauna na wani lokaci wanda bai wuce minti 30 ba sannan suka wuce. Hall ɗin da aka yi kamu ɗin ya yi matuƙar tsaruwa da haɗuwa, komai dai gwanin burgewa da sha'awa, abin ba a cewa komai. An ci an sha ana ta son barka kafin kowa ya watse daga wajen. Ko da suka koma gida, Ibtisam wanka ta yi tare da yin sallah sannan ta kwanta dan ta huta, domin gaba ɗaya tun da aka fara wannan hidiman bikin bata samu hutu ba. Tana kwance tana tuna ranar da Kabir ya kissing ɗinta, ido ta lumshe tare da farta, "Anya zai bar ni kuwa har in kammala karatu na kuwa? Na ga yadda yake ta zaƙewa." Ƙaran wayarta ne yasa ya katse mata tunani. Ɗauka ta ta ce ta ga Kabir ɗin ne. Sawa ta yi a kunnen tare da faɗin, "Hello." Kabir ya ce, "My kin yi bacci ne?" Ta ce, "A'a, na dai kwanta ina shirin in yi." Ya ce, "Okay, yau fa kin yi kyau sosai gaskiya." Ta ce, "Na gode." Ya ce, "Gobe za ni Abuja, gaba ɗaya na manta muna da zama a court wallahi, gashi gobe Friday." Ibtisam ta ce, "To fa yanzu in ka tafi goben sai yaushe kenan?" Kabir ya ce, "Goben zan dawo, zan tafi da sassafe Costain za mu zauna sharp, na manta wallahi gaba ɗaya. Kin san." Ibtisam ta ce, "Allah ya kai mu, Allah ya kai ka lafiya, dawo min da kai lafiya." Ya amsa da amin my Ibti. Sun taɓa fira sosai inda ya mata sallama. Washe gari tun 6 Kabir ya kama hanyar zuwa Abuja. Masu iya magana dai suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
A yau Juma'a ta babbar rana a garin Kano. Bayan an idar da sallar Juma'a aka fara maganar ɗaurin auren Ibtisam da Kabir, wanda Dat ne wakilin Ibtisam. Ana faman son a ɗaura aure sai ga wani ya shigo cikin masallaci da sauri yana faɗin, "Ku dakata, ina da magana." Don kowa hankalinsa ya kan shi. Mutumin ya kalli Abba tare da faɗin, "Kar ka yarda ka ɗaura ma Kabir ‘yarka domin yana da cutar nan mai karya garkuwar ɗan adam, wato HIV AIDS." Gaba ɗaya aka saki salati. Ɗaya daga cikin dangin Kabir ya tashi cikin zafin rai tare da faɗin, "Amma kan bawan Allah, wannan wani irin kasafi ne?" Mutumin idan shi na kan Abba ya ce, "Bawan Allah, gaskiya na faɗa, amma idan za ku cuci yarinyar shi kenan, ni na yi gaba, in kuna tantama ku gwada." Abba kam shiru yana nazari, gaba ɗaya kan shi ya kulle. Ta ne ƙarfin halin yin magana tare da kallon iyayen Kabir ya ce, "Ina ga ai gwajin HIV kafin ai bikin." Dan ƙanin mahaifin Kabir ya ce, "Wannan aikin fuska ne kenan, sun yarda da abin da wannan makaryacin ya ce." Da ce, "Ko ɗaya, amma domin a kauda tantama ko zargi ina ga ai gwajin." Nan ƙanin mahaifin Kabir ya ce, "Tunda suna zargin Kabir, su riƙe 'yarsu, ba sa son auren." Aminu mahaifin Kabir ya ce, "Gaskiya ne, dama su Dad sun tara su ne don su ci musu zarafi." Dad abin dariya ma ya bashi, shi dai bai ga abin faɗa ba ko jin zafi, kenan da gaske yana da HIV ɗin tunda suka ɗauka da zafi. Dad ya ce, "Ku yi haƙuri, dukanmu ba yara ba ne. Ina son ku sani mu iyayen yarinya ba za mu jefa rayuwarta cikin hatsari ba." So na abokin baban Kabir ce, "Babu damuwa, mun gode, amma ina son ku sani yanda aka tara mutane a nan to sai an yi wannan auren. Ni na ba ma Kabir auren ‘yata, ku kuma sai ku aurar da ‘yarku mu gani." Dad murmushi tare da faɗin, "Shikenan, ita ma yanzu a aure nata auren a gaban ku tunda ba ku da adalci." Dan Dad ya ciro kuɗi ya miƙa ma Abba ɗaya, sannan ya ba iyayen Kabir masu nasu. Ya kalli Abba ya ce, "Ina nema ma Najib auren Ibtisam." Na Abba ya girgiza kai tare da faɗin, "Ni zan ba da sadaki domin ɗana ne Najib." Nan take Abba ya ciro 100,000 aka ɗaura auren Najib da Ibtisam. Su ma aka ɗaura auren Kabir da Hafsat. To Kabir dai yana hanyar dawowa Kaduna, koya zai ci wannan abin in ya dawo? Sannan ga Ibtisam da aka ɗaura mata aure da babban enemy ɗinta, ita ma koya za ta ci wannan abin? To uwar gayya, wato uban gayya Najib zai ma yarda da wannan auren kuwa, musamman yadda baya shakka kowa ya ga an ɗaura mai Ibtisam, yarinyar da yake faɗin ba ta da kunya sannan ba ta da komai. To masu sauraron mu, yanzu aka fara, mu je zuwa, mun gode.